Wannan bidiyon da zan samu ku, dan Allah, duk abin da zaka faɗa, ka faɗa alkhairi a cikin comment section.
Allah yana ganin kowa. Tinubu ya hito ya yi ma 'yan Najeriya
bayani.
Bayani, fassara bisa kai ga kuɗin da ya amso Faransa. In bai gayi ba, akwai ranar ƙin dillanci.
Sosai kuwa.
Tunda shi Allah, Allah sunan shi.
Kwarai.
In duniya shekara 1000 kai kana tardo shi.
Kwarai kuwa.
Duk abin da ka yi ka cuta ma al'ummarka, insha Allah, insha Allah, insha Allah yana hita ga mutum.
Za ka tarda shi.
Ya hito ya yi ma Najeriya bayani. Duk baƙin jinin ga da mun kai mine ne? Ba mu amshi kuɗin kowa ba. Ba ka izuwa ka yi muna furjin Musa ka ce mun amshi kuɗi gare ka. Ba ka izuwa ka yi muna wani walakaki dan mun amshi kuɗi ko mun tambaye ka ka yi muna wani gyara. Shekara ta 13 fada shugaban ƙasa. Ministir babu, ministir ka san dai ko ba a yi sun kai 200 ko? Guda mai hitowa ya ce na je biro ɗin shi ko na je gidan shi dan ya taimaka mini ko dan ya taimaka.
Duniya. Shugaban Faransa ya sanar da cewa ƙasarsa za ta taimaka wa Najeriya da kusan euro miliyan 300 'yan lokuta bayan ganawa da shugaban Tinubu wanda ke ziyara a ƙasar ta Faransa. Ƙasar Chad kuma, wadda ita ce ƙasa ta ƙarshe a yankin Sahel da aka kirke dakarun Faransa, ta sanar da cewa sojojin Faransa za su ficewa da ƙasar. Akalla kuma mutane 15 ne aka ceto yayin da wasu sama da 100 suka bata, yayin da gidaje da dama kuma suka ruguje a zabtewar ƙasa da ta afko a ƙasar Uganda. To ga labaran yadda muka same su, musuma da wannan ziyara da shugaban ƙasar Najeriya ya kai Faransa, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron sha alwashin kashe akalla euro miliyan 100 wajen haɓaka harkokin noma, ƙarfafa tsaro da kuma wayar da kan mutane game da sauyin yanayi a Najeriya. Jawabin nasa na zuwa ne yayin ganawa da manema labarai da ya gudanar tsakaninsa da shugaban Najeriya a wata ziyarar aiki ta kwanaki 3 da shugaba Tinubu ya kai Faransa. Rukayya Abba Kabara ta bibiyi ganawar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Da yake jawabi, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce akwai buƙatar Faransa ta tallafa wa Najeriya wajen fatattakar yunwa, yana mai shan alwashin sakarwa 'yan kasuwar Faransa da masu zuba jari mara a Najeriya.
Harkokin kasuwanci tsakanin Faransa da Najeriya na da matukar muhimmanci fannin samar da abinci da kawar da yunwa. Babu yadda muka iya illa mu zuba jari a cikin tattalin arzikin juna. Mun fahimci yadda tattalin arzikin Najeriya ke samun yalwa da yaduwa a Faransa, kuma mu ma za mu yi duk mai yiwuwa wajen sakarwa 'yan kasuwar Faransa daga Faransa a Najeriya mara.
Shi ma a nasa jawabi, shugaban Faransa Emmanuel Macron cewa ya yi Faransa ba za ta gaza ba wajen taimakawa Najeriya, musamman ta fannin ƙarfafa tsaro da sauran batutuwa.
Au-delà de ces partenariats économiques qui, à nos yeux, doivent faire
Fiye da alakar tattalin arziki wadda a idanunmu za ta taimaka wajen ƙarfafa alakar mu, ba za mu gaza wajen taimakawa Najeriya a fannin tsaro da kare ƙasar ba. Mun ware sama da euro miliyan 300 don bunƙasa hanyoyin samar da abinci, dakatar da kwararar mutane zuwa birane, haɓaka ilimi, manyan makarantu, harkokin noma da kuma ba da horo kan
Uwa musulmi masu albarka, in ba ku manta ba, kwanan baya da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya fito ya yi magana, daga cikin magungunan da ya tugumi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karɓo kuɗaɗe da maganar sojoji. To da amma yanzu Emmanuel Macron ya riga ya bayyana cewa tabbaci hakikan akwai alaƙa ta sozawan Faransa da Najeriya. Shekaran jiya dai wannan bayani duk duniya ta shaida, kuma yana nan a kafa sada zumunta ana ta yaɗa shi. Kaga kenan yanzu mutanen Najeriya, shugabanninsu da suke ɓoye gaskiyar al'amari, munafukai waɗanda ke son a ci gaba da kashe arewacin Najeriya, Allah ya kumyatar da su. Yanzu kuma bisa ga bayanin da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ce shi hito Bola Tinubu ya yi ma 'yan ƙasa bayani akan kuɗaɗe. Kaga har bisa ga yanzu bai hito ya ce ga dalili ba, sai ga kafai yaɗa labarai ta RP ta haɗi cewa wato Emmanuel Macron zai bai wa Tinubu kuɗi euro kusan nawa, ga sunan dai kun dai shi bayani. Awo, to duka wannan wani zagon ƙasa ne, babu wani kuɗi da za a bayarwa don a haɓaka tattalin arziki, wannan ƙarya ne. Wannan wani cin hanci ne wanda Faransa take baiwa ƙasar da ta ƙasƙantar da kanta, ta ƙasƙantar da al'ummarta, domin ta bar Faransa ta shigo a cikin ƙasar ta yi wadda ta kaso. Wannan dalilai Su ne waɗanda ake cewa ku te ku yi bincike, aka samu karnan farautan malamai waɗanda ba su tsoron Allah, waɗanda da ana ganin mutuncinsu da addininsu da imaninsu, daga baya sai huskokinsu na asali suka bayyana cewa ba malaman Allah na ba. Sai ‘yan ƙalilan daga cikin waɗanda ke jin tsoron Allah su ne suka yi tsaye akan fatabayyanu, a yi bincike. Yau gashi wato Allah Maɗaukakin Sarki da yake dama shi mai bayyanar da gaskiya ne, ƙarya hure take ba ta ‘ya'ya. Ba a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. To yau gashi ƙaryar shugabannin Najeriya ta ƙare. Duk abin da aka yi tambaya a kan shi da abin da suke ɓoyewa arewacin Najeriya da irin zalunci, shi kai ne karen mawaƙa ai cewa yayi sun ƙulla alaƙa na da Faransa don ta zaka ta zan ciccire musu wasu bama-bamai, wasu kaza kenan. Ya nuna muku cewa shi kai ne ubangida ne ya tabbatar masa cewa sojojin Faransa za su sauka a arewacin Najeriya. Ina fatar ana fahimtar wannan. Duka waɗannan abubuwa na waɗanda ya kamata ku zan lura da su a cikin magunguna. Babu wata hulɗa tsakanin Najeriya da ainihin wato Faransa ta tattalin arziki. Hasali ma ita Faransa ba ta da wani abu na tattalin arziki wanda wata ƙasa za ta morata gare ta. Duk duniya ita Faransa ita ce ke ƙoƙarin morata ƙasashen duniya. Babu abin da take da shi, babu gas, babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu abin da take da shi. Komi na tana ƙoƙarin yin ƙarfa-ƙarfa ne wato a nan yankin Afirka. Saboda haka mutanen arewacin Najeriya, ku tashi ku falka, muna taya ku da addu'a. Wa'annan azzaluman shugabanni wa'anda suke ƙoƙarin zalunta arewacin Najeriya, wa'anda ake bayyanar da gaskiya suna ɓoyewa, wa'anda ake kame bayan Allah ana kashe 'ya'yan musulmi, ana ma 'ya'yan musulmi fyaɗe, ana tahiya da su daji ana yayyanka su, a zo ga gida a kunna wuta duka gari ya babbake. Allah ka tona musu asiri. Duk wanda ke da hannu a cikin kawo bala'i ga arewacin Najeriya na cikin gida da na waje, Allah ka tona masa asiri, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka walakantar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka daidaitar da shi. Allah ka taimaki arewacin Najeriya, Allah ka baiwa al'umma musulmi zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka tsare muna wa'annan ƙasashe namu. Wallahi tsakanin Nijar da Najeriya abu guda ne, mu mun san da haka. Shi yasa kuka ga shugabanninmu da mu mun tashi muna jiyojin wuya. Duk abin da ya shigo arewacin Najeriya, wallahi wallahi in ba a kula ba cikin Nijar zai shigo, saboda duk ɗaya muke. Kuma menene yasa ba za shi abu kuma ko a ina sai a arewacin Najeriya? In kisan kai na arewacin Najeriya, in kidnapping na arewacin Najeriya, in tada mabamai na arewacin Najeriya. Kai matsayin ka ɗan Najeriya mai kishin ƙasa da kace kana kishin ƙasarka, baka taɓa yin zamna ka tambayi kanka missa sai arewacin Najeriya? Me yasa ba za a game Najeriya ko ina a ce irin haka ne yana abkuwa ba, sai a ce arewacin Najeriya? Amma har yanzu ga karnan farauta 'yan siyasa suna amfani da ku domin cimma gurinsu, domin lalata rayuwarku, domin ƙasƙantar da ku, domin walaƙantar da ku. Babu walaƙaicin da ya kai a iske mutum cikin gida ne a kama shi, a tahi da shi daji ana duka ta yi, ana waya ana ciniki na yi yadda ka sa ana cinikin kaza. Sa'an nan kuma wai a ce hukuma wai bata iya kamo shi, kamar Bello Turji, Bello Turji, Bello Turji, wanda ko bindiga bai iya halba da kyawu ba, wai a ce hukumar Najeriya bata iya kamo shi. Kai kanka ka san da ƙarya na wallahi. Kai kanka ka san da akwai wasu mayya-mayyan mutane da suka ɗarme ma waɗannan 'yan iska gindi da su ci gaba da cin karensu babu babbaka. Kawan Najeriya ƙungurungum, ƙasar da duniya ta shaide ta, kowa ya san da tana da adadin mutanen da sun hau da miliyan 250. A ce wai kamar 'yan ƙungurungumkin mutane ba su wuce ɗaiɗaiku ko 1000 ba su yi ba, wai su za su buwayi arewacin Najeriya. Kai ka san da hankali bai ɗauka watan magana. Kuma yanzu ga Turawan Faransa nan za a kawo a aje a ina? A arewacin Najeriya. Me yasa ba za a kai su kudu ba? In dai tattalin arziki ne da ake nema da makamantansu, to a kai su kudu mana. Duk ba za a yi ba sai arewacin Najeriya. Amma wai har yanzu sai ka samu wani dambalalle ɗan arewacin Najeriya wanda bai fahimci wannan al'amurra ba, wai wa'ancan munafukai azzalumai waɗanda ke ƙoƙarin kashe arewacin Najeriya da Nijar, wai su shike goya ma baya, wai kishi na. To ina kishi yake kai da ake zuwa cikin gidanka ana kashe ka?
Saboda haka Allah ka tsare mana ƙasashenmu na Nijar, Allah ka tsare mana ƙasarmu ta Nijar, Allah ka tsare arewacin Najeriya, Allah ka kiyaye arewacin Najeriya. Duk waɗanda suke makirci, waɗanda suke taimakawa, waɗanda suke goyon baya, waɗanda ake haɗa kai da su domin a zo a kashe al'umman musulmi, Allah ka haramta kashe rai sai da haƙƙin wata rai in ta kashe rai. Ya Allah ka ɗiba ma rayuwa haƙƙinta, Allah ka tona musu asiri, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka walaƙantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su. Duk wanda aka haɗa kai da shi, aka ba sa kuɗi ko aka yi magana da shi, ya ba da goyon baya da a cutar da arewacin Najeriya da Nijar, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka walakantar da shi. In malami na, Allah ka tozartar da shi. In mai kuɗi na, Allah ka kaskantar da shi. In talaka na, Allah ka kaskantar da shi. In mai iko na, Allah ka kaskantar da shi. Duk wanda ya ba da goyon baya akan a cutar da arewacin Najeriya da Nijar na bayyane da ɓoye, Allah kai ka san shi. Ta'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ka kaskantar da su, ka walakantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.